Kasancewa da ku a cikin shirinmu na rahotannin Almizan TV, wadda ni Zinat Abubakar zan gabatar a yau. Yau shirinmu zai karkata ne a garin Suleja, jihar Neja, inda 'yan uwa musulmai almajirai Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah suka gudanar da muzaharar cikan kwanaki 2000 da tsare shehin malamin. 'Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah sun fito kan titi ne don nuna rashin yardarsu da ci gaba da tsare masu malaminsu na tsawon kwanaki 2000. Kwanaki 2000 ba kwana biyu ba ne, in ana maganan kwanaki 2000 ana magana shekaru 6 kenan babu wasu watanni. Duk da cewa kotu ta wanke wannan bawan Allah da shi da mai ɗakinsa, amma gwamnatin Najeriya, gwamnatin Buhari ta ci gaba da tsare shi ba tare da ya masu laifin komai ba. An ce su sake shi su biya shi diyya akan abubuwan da suka yi mashi, amma gwamnati ta ƙiya. Ta ƙi ta sake shi, sai sa 'yan uwa musulmai suka fito kan titi don nuna Allah wadansu. Kun lura da bidiyon da zai biyo baya na muzaharan, za ku ga 'yan uwa ɗauke da posters da carbi, sun fito ne don yin muzahara cikin lumana ba tare da wani hargitsi ba. Inda a ce sun fito su yi wani hargitsi, ba za su fito da 'ya'yansu yara ƙananu, wasu a goye, wasu ƙananu suna ɗan fara tafiya, duka dai da tsofaffi, za ku ga duka sun fito haka. So hakan zai nuna muku cewa sun fito ne don yin muzahara cikin lumana, a sake masu jagoransu ba tare da wani sharaɗi ba. Ba sai na cika ku da surutu ba, za mu koma wajen Nasir Abubakar, yana ɗauke da sauran bayani.
Kamar yadda duk faɗin ƙasar aka fito nuna Allah wadai da wannan zalunci na gwamnatin Buhari da gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i. An fara gudanar da muzaharar ne daga unguwar Magajin Malam, aka nufi Angon Iya, aka isa unguwar Masallaci, daga nan aka ɓilla ƙofar gidan sarki, aka iso Roundabout, aka ɗauki hanyar Dawaki, aka bi ta Town Hall, aka bi masallacin Idi, sai aka nufi Murada. Sai muka ɓilla ta IBB Market, muka ɗau hanya one way, muka bi ta National, muka ɓulla titin Mina Road, muka bi ta unguwar Zariyawa, aka koma gurin da aka tada muzaharan aka rufe. Wakilin 'yan uwa na garin Suleja, Malam Hassan Adamu, shi ne ya yi jawabin rufewa. Cikin jawabin nasa yake cewa, mun fito a yau jagoranmu Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky Hafizahullah yake cika kwana 2000 a tsare ba tare da laifin komai ba. Wannan shine makasudin fitowarmu, domin nuna wa duniya irin baƙin zaluncin da gwamnatin Buhari da gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i da rundunar sojoji suka nuna wa jagoranmu. A ƙarshen bayanin nasa ya ƙara da cewa, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mana jagoranmu, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya cika masa burinsa, ya ƙwato mana shi daga hannun waɗannan azzalumai. Ƙarshen rahoton kenan, Nasir Abubakar, Almizan TV daga Suleja.
Na'am, kun ga yadda muzaharar ta gudana a cikin bidiyon da aka nuna yanzu. Kamar dai yadda na ce, 'yan uwa ne musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ɗauke da tutoci da carbi, kaɗai abin da ke hannunsu kenan na gudanar da muzahara cikin lumana. Da wannan ne shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Zinat Abubakar ina cewa mu kasance a cikin wani shiri tare da ku. Ma'assalam.